Inda tun safe bayan dawowarsu daga hospital take rizgar kuka akan cikin jikinta. Tun a hanyar ta dawowa yake lallaminta, amma kamar zuga ta yake yi. Hakan ya sa haushi ya kama sai rabu da ita, don gani yake mene zai dame ta tunda Fawaz ƙalau yake. Sai dai in kuma tana cikin layin matan da ba sa son haihuwa da yawa ne kuma. Shi yasa ya rabu da ita. Suna isowa gida bai saurare ta ba, ya wuce ciki ya haɗo Fawaz abubuwan da zai buƙata, ya kai shi wajen Momsi ya wuni. Ya kai irin 3 hours kafin ya dawo, amma da mamakinsa har lokacin tana kwance a room nata tana aikin kuka. Mamaki abin ya basa, ya ƙaraso har bakin bed inda take kwance ya zauna. Janyo ta yayi ya ɗaura kanta akan laps nasa kafin ya fara magana a natse a kuma tausashe. "Shalele na, wai har yanzu baki haƙura ba haka? Kina ta kuka har kanki zai yi ciwo, baby na." Bata yi shiru ba sai ma ƙara sauti da ta yi. Hawayenta ya fara share mata cikin lallami ya ce, "No wife, ya isa haka nan. Kukan ki yi shiru ki faɗa min damuwar ki, kin ji? Amma ki bar kukan nan because har cikin raina nake jin sa." A hankali ta tsagaita da kukan da dasasshiyar muryarta da ta sha kuka ta ce, "Ni ka ƙyale ni na ji da abin da ke damuna." Sai hawaye shar. "Haba baby, duk akan kina da ciki yasa kika tada hankalinki sai ka ce shine na farko? Haba mai Fauziya, kada ki haka mana. Ki butulce ma Allah akan kyautar da ya mana bayan akwai dubbanmu da ba su samu ba. Kamata yayi mu gode masa, ba wai ki tada hankalinki ba. Ko kuma dai haihuwar ce ba kya so, ko da ni ne ba ki son haihuwar?" Jikinta ne yayi sanyi yadda yake magana cikin damuwa, hakan yasa da sauri ta girgiza kanta ta ce, "A'a, ni ban ce ban son haihuwa ba, ko da kai ne bana so." Yace, "To faɗa min damuwarki." Cikin sanyi ta ce, "Fawaz ma fa shekararsa 1, sannan kuma wallahi ni ban manta wahalar da na sha ba. Ko hutawa ban yi ba a ce kuma ciki ne da ni." Sai hawaye suka shiga zarya a kuncinta. "It's okay baby, ya isa haka, in dan wannan ne kada ya dame ki. Tunda ya girma abinsa yana gudu ko ina. Batun wahala kuma ba na ce miki idan kin yi ɗaya ni ma zan yi ɗaya ba? So kada ki damu yanzu tunda nawa ne, ni zan yi laulayi da labour. Iyaka ki haifo mana baby mai kyakkyawa mai kama da ke." Ya ƙarashe yana jan dogon hancinta. Yadda yake magana da lallami da taushi, duk da ta san cewar ba mai yiwuwa ba ne ba, amma ta ji sanyi har cikin ranta. Lokaci guda murmushi ya kuɓuce mata. Ganin ta fara sakkowa yasa ya ce, "Yauwa 'yan mata na, ko ke fa? Amma da kin tada hankalinki da nawa, please ya wuce haka, mu rungumi abinmu da addu'ar Allah ya kawo shi lafiya." A hankali ta amsa da amin. Tun daga lokacin ta kwantar da hankalinta, ta haƙura ta rungumi ƙaddara wacce ta riga fata. Da yardar Allah haka ta ci gaba da rainon Fawaz da kuma cikinta. Gashi ta yi sa'a wannan karo bata sha wahalar laulayi, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Cikinta na da watansa 6 cur sannan ta yaye Fawaz lokacin watansa 16. Da ke yana samun kulawa sosai, ba za ma a ce ya sha nonon ciki ba. Ana yaye shi Mamsi ta ɗauke sa ya koma wajen ta, haka Fafa ya ci gaba da kula da Fauziyansa da kuma unborn child nasu har Allah ya sa ya kai watannin haihuwarsa. Nan suka fara tsammanin haihuwa, kuma kullum suna addu'a haihuwa ta zo da sauƙi. Allah maji roƙon bawansa, wata rana Talata da misalin ƙarfe 12 naƙuda ya tashi Fauziya, wacce dama bacci rabi da rabi take tunda cikin ya tsufa. Ba ɓata lokaci suka tafi asibiti. Cikin ikon Allah asuban fari ta haifo yarinyar ta mace. Ba ta da maraba da mamanta don tsabar kama. Wane an tsaga kara. Murna wajen Fafa ba a magana. Sai ka ce wannan ne haihuwar fari da aka masa. Haka su Mamsi su ma murna. Washe gari ƴan uwa da abokan arziki suka cika ana ta murna. Ranar suna yarinya ta ci sunan Mamsi Sauda, za su na kiranta da Faiha. Nan ma an sha hidima sosai don ba ƙaramin kuɗi Fafa ya ɓarar ba, abin sai son barka tare da fatan Allah ya raya baby Faiha. 2 years later, Fauziya ce zaune a wani tangamemen falo na alfarma tana riƙe da jariri tana shayar da shi, wanda da gani bai fice kwana 40 ba. Fafa ne ya shigo ɗauke da Faiha a kafaɗarsa, hannunsa riƙe da hannun Fawaz wanda ke sanye da uniform, da alamun tasowarsa daga school kenan. Da sallama ya shigo, fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi. Ɗagowa ta yi ta amsa ita ma da murmushi ta ce, "Oyoyo, har kun dawo?" Zaunar da Faiha yayi yana cewa, "Mun dawo, kin san yau Friday shi yasa." Ta ce, "Haka ne fa, ai sai Malam Saminu ya yi magana kan cewar zai tafi ɗauko Fawaz. Na ce yau kana gida ka ma fi ɗauko sa, lokacin bai nan shi yasa baka sanar masa ba." Ya ce, "Okay, yau kam na hutar da shi." Lami mai aiki ta kira ta ɗauki Fawaz ta canza masa kaya.
Saukar da Faiha ya ce, "Mama na, koma nan ki zauna, bari in ɗauki Daddy na ko." Nan ta ɓata rai za ta yi kuka. Fauziya ta ce, "Kada ki yi kuka mamsi na, rabu da Daddy, shi da Farhan mai sunan Daddy ne. Ba za su sha ice cream namu ba ko?" Gyaɗa kanta ta yi tana hawa jikin umminta. Fafa ya ce, "Haba mama na, kin fa girma ne shi yasa." Fauziya ta ce, "Rikici ba, idan ba kwanan duk gidan nan ya mun wani iri. Gashi na kasa sabawa da sabon unguwar nan." Fafa ya ce, "Idan suna nan kuma ki ce sun dame ki ba? Tun ma baki yi komai ba." Wani kallo ta masa wanda ya sa shi dariya, har ita ma ya ba ta dariyan. Ta ce, "Dole ka yi dariya mana." Ya ce, "Ai dai ni ke ce kika sa ni dariyar da wani kallo da kika naushe ni da shi." Cikin dariya ta ce, "Da fatan baka ji ciwo ba." Ya ce, "Ciwo kai, har ya ma kumbura wajen." Ta ce, "Oh sorry, amma ka cancanci fiye da haka ma." Ya ce, "To meye a ciki, ke da ba wani haihuwa ba wahala haihuwa kike sha ba?" Turo ɗan ƙaramin bakin da ta yi ta ce, "Ni fa na gaji da yin konuka yanzu kam." Ya ce, "To meye a ciki? Baki ga kuma haihuwarsu ya fi sauƙi ba?" Ta ce, "Ni dai yanzu kam zan huta ato." Ta yi maganar tana juya manyan idanuwanta. Ya ce, "Mu yi fatan samun masu albarka ko ma yaushe ne." Ta ce, "Haka ne my only." Ya ce, "Yauwa mata na. Ni dai ba abin da zan ce miki sai Allah ya biya ki da gidan aljanna don kin mun komai a rayuwa, kin bani so, ƙauna da kulawa, ga kuma kyawawan yara, kin gama ni da damuwa, sai fatan Allah ya bani ikon sauƙi nauyin ku da ke rataye a wuyana. Cikin santsar shauƙin ƙaunar mijinta ta saka hannunta ta saƙalo wuyansa haɗi da kwantowa jikinsa, ta amsa da, "Amin ya Allah, mijina abin alfahari na a koda yaushe." Saka ɗayan hannunsa ya yi ya rungume ta tsam a jikinsa, suna jin wani yanayi na musamman wadda su kaɗai suka san ma'anarsa a tattare da su. Tammat bihamdillah.
Assalamu alaikum masoyan Budurwar Ƙauye, da fatan kun nishaɗantu da kuma wa'azantuwa da wannan ƙayataccen labari na Budurwar Ƙauye. Ina matuƙar miƙa godiya ta a gare ku marar adadi wacce ba zan iya misalta annurinta ba a bisa bibiyar wannan channel da kuke yi. Da wannan nake muku albishir da sabon ƙayataccen labari da zan kawo muku mai taken Mijin Ƙwaila. Da fatan zai ƙayatar da ku ya kuma faɗakar, kana ya nishaɗantar da ku. Ku kasance da wannan tashar har kullum, wato Dausayi TV Channel. Taku ce.